Littafin Mijin Mami kashi na biyu. Bai ko sake kallon inda Mami take ba ya sa kai ya doshi wajen Auta. Mami kuwa cike da murna take, takunta mai ɗauke da nagarta. Ganin Zahraddeen bai kula ta ba, ta doshi soron ƙofar shiga gidan. Auta kuwa ya zuba mata idanunsa cike da burgewa, ya kafe ta da ido. Tafiyar ta ma abin so ce, abin kallo ce, yana jin kamar ya ɗaura a ɗaura musu aure a yau ɗin nan. Ƙwanƙwasa glass ɗin ƙofar da Zahraddeen ya yi shine ya dawo da nutsuwar Auta. Glass ɗin ya janye yana mai da hankalinsa wajen Zahraddeen. Ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Zahraddeen ya ce, "Yayana, ina taya ka murna fa, Allah baka ikon riƙe amanar Mami. Ya nuna mana ranar da za ta zamo mallakinka." Auta ya washe baki ya gonar auduga ya ce, "Na gode Dini, insha Allahu." Sallama suka ya bar wajen motar, yayin da shi kuma Auta ya ja motar ya bar ƙofar gidan cike da farin ciki. Mami kai tsaye ɓangaren su ta shiga. Tana zuwa ta yi wanka, ta yi sallah, ta fito tsakar gidan shan iska. Dini ta gani zaune saman tabarma suna ta hira da Ummu. Yana bata labarin tafiyarsa Friday kenan yau da safe. Tana dariya ta ce, "Babandi baka ji, ka je ka rikita tsohon mutane ko ka je ka rikita tsohon mutane ko. Ina Jamaluddin yau bai leƙo ba?" Mami ta yamutsa fuska ta zauna dab da Dini tana zungurinsa a kai. Ta ja lallausar suman kansa, muryarta can ƙasa ta ce, "Dini, please ka siyo min ice cream, wallahi ban jin cin abinci. Na kira Jamaluddin ya kawo min wayar a kashe." Ta ƙarashe maganar a shagwaɓe. Tana wani maraicewa kamar yarinya budurwa 'yar shekara 17. Cike da mamakin ta ya tsaida hankalinsa a kanta. Ya kafa mata matsakaitattun tsagerun idanunsa masu ninsha waɗanda suke kashe mata jiki tsabar kwarjininsu. Kanta ta kauda gefe ta ce, "Ummu, kin ga ina masa magana ya share ni ko? Wai me yasa yaron nan yake da girman kai?" Ummu ta ce, "Ga ki gashi ai, kun fi kusa, ba mai shiga lamarin ku. Jamal ma ya saka muku ido." Dini ya watsa mata harara bai ce komai ba, ya kalli Ummu ya ce, "Ummu, zan je na ci girkin mama yau, tuwon shinkafa na ce ta mana. Ihsan, zo mu je na baki saƙo ki kawo Anti Balki." Ya ƙara magana ya miƙewa tsaye, ya zura hannayensa aljihun wandonsa, ya saka takalminsa zai fice. Ta miƙe tsaye ta kamo damtsen hannunsa ta janyo hannunsa waje ta riƙe masa tafin hannu. Wani irin lallausan hannu ne da wani irin lallausan ɗumi ne ya ratsa ta, ya ratsa hannayensu. Ajiyar zuciya suka sauke tare. Kallon ta yayi a kaikaice ya ce, "Mami, wai meye don Allah?" Bata kalle shi ba ta ce, "Dini, ice cream zan sha. Ummu, ki ce ya siya min." Idanunsa ya ɗan runtse da ƙarfi, a ransa ya ce, za ta kashe ni walla. Ɗan murza lallausan tafin hannunta yayi da yake cikin nashi, ya janye hannunsa da sauri sakamakon wani shocking da ya ja su a tare, ya ce, "Okay, zan siya miki." Ya fice da sauri yana faɗin, "Ihsan, mu je." Ummu ta ce, "Ka fa rabu da shirmenta, tunda ita ba babbar banza ce, ta san kana da kuɗin ko baka da, kar ka siyo mata. Ina ce yanzu ba jimawa ta zo, mai hana ta siyo a wajen aikin su?" Dini bai tanka ba, ya buɗe ƙofar gidan ya fice. Ihsan ta bi bayansa. Mami ta zube a jikin Ummu, ta narke a jikinta tana matsar ƙwalla ta ce, "Ni kawai ba a so na gidan nan, bari na je na haɗa ku da goggona." Ummu ta ce, "Allah ya taimake ki ya ba da sa'a." Yar dariya ta yi tana lumshe idanu. Kasala ta gama baibaye ta ko'ina a jikinta. Zazzaune suke a saman tabarma misalin ƙarfe 8 suna dinner, har da abbansu mai unguwa, wanda haka al'adarsu take zama cikin iyalinsa ya ci abinci ana raha. Mami tana gefe ta yi wanka ta ci kwalliya tana jiran Auta. Gidan babban yaya Yaro, Gwaggo ce ƙofar ɗakin ta zaune saman tabarma, ƴar ƙaramar fanka na bata iska saboda zafin da ake gari. Gari ya haɗa hadari, sai gurzan goro take a magurjin goro tana watsawa bakinta. Ƴan jikokinta kewaye da ita suna cin tuwo. "Kun gani fa, matsalata da ku kenan, shegen surutu. Sai kun ƙware a banza masu kan giginya." Hamra ta yi ƴar dariya ta kwaso tuwon ta dungura ma Gwaggo Nando a baki. Lani harama kike ma ɗoran tsanwar miya? Dini, kana zaune za su kashe maka ni?" Ta ƙarashe maganar tana miƙewa ta nufi famfo. Hamra na dariya ita da su Jalil.
Zaune yake saman tabarma kusa da Mama Ladi, yana cin tuwon shinkafa da miyar lalo wadda ta ji busasshen kifi da man shanu, sai lumshe rikitattun idanunsa yake. Sai yanzu ya kalli yara ya ce, wallahi zan ci uwarku Hamra idan na sake ganin kun san bana magana biyu ko Goggo ta yi haƙuri. Bari na siyo miki kifi kin ji. Goggo ta ce, Hajara, ni zaki ci wa mutunci ki aiko yaranki su ɗora min tsanwar miyar a baki saboda kina son ganin bayana. Mama Ladi ta ce, Allah baki haƙuri Goggo. Ta ja bakinta ta tsuke. Zahraddeen dole ya miƙe ya kama hannun Nando ya kai ta ta zauna, ya mata raɗa kunnenta ko me ya ce musu oho, ko me ya ce mata oho. Dariya dai ta ce, ban mu kashe jika na. Sai da ya mata wayo ya dawo kusa da mama ya zauna, ya loma ɗaya ya cire hannunsa ya ce, na ƙoshi mama. Mama Ladi ta shafa wadataccen suman kansa mai laushi ta ce, rigamamme cin tuwon ma kamar dole. Dini sai kuka yi yaya, ko an ce kuka yi uba yau an ba da uwar renonku. Ko an ce kuka yi uba yau an ba da uwar renonku. Oke Dini sai kuka yi yaya, ko in ce kuka yi uba yau an ba da uwar renonku. Idanunsa ya rumtse da ƙarfi ya fesar da iska mai zafi daga bakinsa, a hankali ya buɗe baki wajen cewa, Allah ya sanya alkhairi. Mama ta ce, amin, Allah ya sa wannan karon ayi bikin kar ta kwanta jinya. Amin ya ce yana miƙewa ya ce, bari na watsa ruwa zan ɗan fita. Wai Jamaluddin ina ya shiga mama? Mama ta ce, ya wuce wajen shagon kwamfuta, baka leƙa wajensa ba ne? Yana tafiya ce, eh na je wani waje ne. Gwaggo ta ce, Hajara kin gama munafurcin ko? Wai me Bilkisu ta tsare miki ne? Ko kin ɗauka ɗanki aurenta zai yi da gaske shi yasa kika ƙaru ta yi auren? Mama Ladi ta ce, a'a ina zan ɗauka, me za ta yi da yaron da ta ci gashinsa da fitsarinsa, ta ci kashinsa da fitsarinsa? Allah ba da haƙuri, wallahi ina son ta ne da rahamar Ubangiji, dan aure rahama ce. Gwaggo Nando ta taɓe baki tana faɗin, insha Allah Auta shine mijinta na har abada, ko ana so ko ba a so. Ladi bata kula ta ba, ta shiga tattare kwanuka da yaran suka ci abinci. Tafe take tana waya sai murmushi take, tana sanye da hijab milk colour har ƙasa mai hannu. Ya mata kyau matuƙa sai baza ƙamshi take, tafiyar tata abin burgewa, sam ba za ka kalli mami ka ce shekarunta 34 ba. Auta na, ni dai gaskiya tunda ka katse min aikina dole sai na riƙe ka har ƙarfe 10. Ga kuwa hadarin nan ya gangamo ato. Ta ƙarashe magana cikin siririyar muryarta mai daɗin sauraro tana kallon ƙaton filin gidan nasu. Cikin hasken ƙwan fitilun kowace ƙofa akwai ƙwan fitila da ya haske ƙofa. Hannunsa zube cikin aljihun wandonsa yake tafiya cikin izzarsa, yana gaggawa ya je ya ga lafiyan Jalaluddin bai zo gida, lafiya Jalaluddin bai zo gida ba. Ya kira wayarsa ba ta shiga, yana kallon ta duk abin da take ya kau da kansa ya zo ta gefen ta ya raɓa zai fice saboda ta zo dab da soron ƙofa. Kallonsa ta yi tana katse wayar ta ce, kai idan ka fita ka ce ma mijina ya shigo. Tsokanarsa nake na fito. Cak ya tsaya dab da ita ya waiga gefenta ya kalle ta fuskar shi a sake, cikin muryarsa mai daɗin gaske ya ce, okay Bilkisu insha Allah. Ya sa kai zai fice. Ta ji haushin kiranta da Bilkisu kai tsaye ba girmamawa. Ta sha gabansa ta ce, baka da kunya ne kake kira Bilkisu? Ta ƙarashe maganar a shagwaɓe. Ta dake shi a ƙaton ƙirjin tana mammatsa idanu ta ce, wai ɗazu ka siyo min ice cream ɗaya, please ka ƙaro min. Ta ƙarashe magana tana sake tare hanya. Dini ya kafa mata rikitattun idanunsa masu tasiri a kanta, bai tanka ta ba ya raɓa ta ya wuce. Tsaki ta ja ta zauna saman benci tana jiran Auta. Dini yana fita bai ko kalli motar ba bare ya kai saƙon nata, shi ta ɗan uwansa yake. Auta jin shiru Mami bata fito ba ya kira, haba mai ku rigimammiya, na fa aiko yaron nan ya kira min kai bai faɗa ba. Auta ya ce, a'a ba yaron da ya zo. Mami ta ciji lips ɗinta cike da haushin Dini ta ce, okay shigo. Bayan kwana 6 da ya rage gobe ne ɗaurin aure da tarewa. Wannan karon dangi ba mai cikakken bacci, an dage da addu'a kan auren Bilkisu, Allah ya amince a yi sa saboda ganin abu ya matso bata kwanta jinya ba. Bilkisu ta sha gyara masha Allah ciki da waje, kasancewarta mace mai neman sanin duk wani abu da zai gyara mata jiki da baiwa abun ƙanshi, to za ta siya duk tsadar, sai dai idan bata da kuɗin siya. An je an yi gyaran ɗaki komai da komai masha Allah, gidanta tamfatsetsen ginin zamani ya ji komai na rayuwa, dangi sai yabawa suke ta yi dacen miji na gari, ga gida na zamani, family ɗinsu akwai haɗin kai, ga su talakawa amma akwai takaici.
Akwai haɗin kai kenan. An yi mata kaya na gani na faɗa daidai da na talaka. Ita ma ta ƙara da nata don mai unguwa da yaro sun ƙi yarda da kayan da Auta ya ce zai mata oda ɗinsu. Akwati 12 sheƙe da tsadaddun kaya Auta ya mata, jama'ar unguwa da gida sai son barka ake. 'Yan tsurkunaye yadda ta sha murza da tsumin turaruka kala-kala. Sirrin jikinta ya ƙara ƙamshi da taushi, sai sheƙi take, idan ka kalle ta dole ka sake kallon ta. Ta yi mugun tsakaninta da Dini kuwa kowa saka gabansa yake. Tun ranar bata kuma shiga sabgar shi ba. Shi ma haka ya saka a zuciyarsa salama. Ya san komai na Allah ne, ya matsu su gama hutu ya yi tafiyar shi. Amma sonta da ƙaunarta a kullum ƙara ninkaya yake a zuciyarsa, ya san ba zai taɓa daina son ta ba. Sabida tun da ya zo duniya yake ƙaunarta, tun bai san irin son da yake mata ba har ya sani. Komai nata zai faru yana jin sa a cikin jikinsa. Ummu tana zaune gefe, jama'ar gidan tare da maƙota sai aikin kayan miyar biki ake. Gwaggo Nando ta shigo tana tokara sanda ta ce, Maryama, ina Bilkisu? Ummu cikin girmamawa ta ce, ai tun safe ta tafi gidan Zuhura, ta ce can za ta kwana, ƙawayenta za su haɗa musu shagalinsu a can. Nan takura za su yi, amma na mata kashedin kar su kunna ko rediyo idan dai ba karatu za su saurara ba. Gwaggo ta shiga tafa hannuwa ta ce, Zuhura ce sakara ta baro su ta zo yini a nan, aiko yanzu yanzu kirawo min ita Bilkisu, ba ni ita a waya ta dawo kafin magariba. Da to Ummu ta amsa tana laluɓar lambar Mami, ta kira waya a kashe, ta kira ta Zuhura ba a ɗaga ba. Ummu ta ce, mama wayar a kashe, ai kuwa zan tura ubanta mai unguwa ya zo ya kawo ta. Shegiyar yarinya tsigalala da bata san ciwon kanta ba, muna neman ai abu lafiya gama shine za ta zo su kunna kiɗa gayyar shaiɗanu. Ta fice tana masisa, sai bata haƙuri ake ba wanda ta kula ta fice. Sanye yake da wasu mahaukatan ƙananun kaya waɗanda suka yi masifar masa kyau, sun fito da asalin kyawunsa da murɗaɗɗen jikinsa. Kana ganin sa ka san yana training ɗin jikinsa, sai wani fitinannen ƙanshi yake zuba. Sauka ya yi daga kan mashin ɗin yana zare key ɗin ya zura cikin aljihunsa, ya zaro wayarsa ya kira lambar Anty Zuhura. Tana ringing ba a ɗaga ba, har kiran ya yanke ya sake kira sai da ta kusa katsewa aka ɗaga. Hayaniya ta cika masa kunne, ya riƙe haɓa zai yi magana ya ji daddaɗan muryar tana doki dodon kunnensa. Cikin sanyin murya ta ce, hello, assalamu alaikum, ba ta nan mai wayar, sun tafi kasuwa, ki sake bugowa anjima. Kit ta tsinke kiran. Dan har ga Allah bata tsaya ta duba sunan da kyau ba saboda yadda take jin cikinta yana azababben ciwo da kanta. Ga hayaniyar su Adama da Fauzi ƙannenta, sai Nabila ƙawarta da sauran ƙawayenta, dukan suna da aure da 'ya'ya, amma abin da suke yau ka san ba ƙaramin farin ciki suke ba. Nabila ta ajiye girman ta tana tiƙar rawa, yarinyar ta Hindu ta kai shekara 12 sai dariya take tana rawa ita ma. Dini yayi mamakin jin Zuhura bata nan, amma sun cika mata gida da kiɗa kamar wasu yara geme-geme da su ba za su yi alwala ba su ɗauki Alƙur'ani su karanta, sun bi hanyar shaiɗan. Tsaki ya ja ya sake kiran layin cike da haushinta, tana dab da yankewa Mami ta ɗaga kiran tare da salama, ki zo ƙofa yanzu za mu yi magana. Mami jin muryar da bata tsammata ba ya sa ka ta ji wani iri, ga cikinta na ciwo sosai. Cikin tsiwa ta ce, ba na son rainin hankali, ni sa ka ce za ka kira ni ka ce na zo ƙofa, ba zan zo ba, ɗan rainin hankali. Ta ƙarashe magana cikin dauriya tana lumshe manyan idanunta da suka yi jajir na fitar da zazzafan tana fitar da zazzafan numfashi. Dini ya ce, Mami ba ki da lafiya ko? Please ki zo, saƙon Anty Zuhura zan baki, sai mu yi sallama, da asuba zan wuce makaranta insha Allahu. Tsaki ta ja tana cije lips ɗinta na ƙasa tana cewa, ina ruwana da tafiyarka, ba zan fito ba, ɗan rainin hankali, ba fushi kake da ni ba, ka share ni wajen kwana 6, ko wulgina ka daina gani? Ta ƙarashe magana cikin shishshekar kukan da bata san ma ta fara ba. Tsinke kiran ta ta yi ta ajiye wayar ta mingina tsakiyar gadon tana toshe kunnuwanta, ba ta son ƙaran sautin rediyon. Dini ya ji zafi sosai abin da ta masa, amma ba yadda zai da ita. Ita ɗin jininsa ce, ya san kuma fushi take da shi. Kuma fushi take da shi. Kukan ya ɗaga masa hankali, ba zai so wani abu ya same ta ba saboda ya ji maganarta ya san ba ta da lafiya. Kai tsaye ya tura ƙofar soron ya shiga da sallama. Nabila cike da kunya ta zauna tana faɗin, ƙanan mu. Dini ya harari Fauzi da Adama, ya maida kallonsa kan Nabila ya ce, Anti Nabila, da girman ku saboda Allah kuke wannan aikin, ba za ku zauna ku yi karatun Alƙur'ani ba tare da addu'ar Allah ya nuna mana gobe lafiya a ɗaura auren nan, sai ku fake da kiɗa da rawa.
Kuna ƙara kusanta kanku da shaiɗan. Wani gigitaccen ihu Mami ne ya karaɗe ilahirin gidan baki ɗaya, wanda ya razana su Nabila saboda muryar abin tsoro ce. Dini a guje ya nufi ɗakin da ya ji ihun. A guje ya isa tsakiyar falon, bai ganta ba ya danna kansa cikin bedroom ɗin inda yake jiyo gurnaninta. Cak ya tsaya yana kallon ikon Ubangiji, ganin yadda Mami ta ƙanƙandare, idanunta sun firfito waje, harshenta ya zazzalo, kumfa na fitowa daga bakinta, tana wani irin ihu mai haɗe da gurnani. Dini ya isa saman gadon ya zauna ya ce, ikon Allah, yau ta nan kuka ɓullo? Su Nabila ne suka shigo, ganin halin da Mami take ciki ba ƙaramin firgita su ba, a take suka zube ƙasa suna sakin kuka. Dini ya ce, dalla can kuma mutane shiru, su waye suka janyo mata wannan masifa? Ai kuna da kamasho a ciki. A kawo min ruwa a kwaf. Ya ƙarashe maganar yana zama saman gadon, ya sanya hannunsa ya cicciɓe ta, amma ina, ta sandare ba ta lankwasuwa. Fauzi ce ta kawo ruwan a kwaf, ya amsa ya bismillah ya fara karanto Yasin. Ya karanta ayatul kursi, ya karanto Yasin, ya karanta ayatul kursi, ya tara hannunsa ya dinga shafa mata a dukkan jikinta da ta saki wani irin ƙara mai firgita wanda ya saka su Nabila fita a guje su biyar, ba wacce ta tsaya a cikin gidan sai ƙofar gida. Mami jikinta ya fara saki daga sandarewar da ta yi, tana wani irin zanzana, idanunta suna riƙe ruf. Dini yana ganin haka ya cicciɓe ta dukkanta, abinka da siririyar mace, tsam ya rungume ta a jikinsa, ya ɗago da kanta ya tallafe fuskarta da hannunsa, ya ɗora bakinsa saman kunnenta cikin nutsuwa da kamala ya furta, Sannunku da zuwa ya ku azzalumai, me kuke nema jikin baiwar Allah nan? Ya ƙarashe tambayar yana buga kanta da ƙarfi. Wani irin ƙara aljanin yayi ya ce, ba na son kowa ya aure ta, ni ne mijinta na har abada. Sannan wannan karon ba za mu kwantar da ita jinya ba, za mu bari auren, amma Dahir zai mutu kamar yadda Lawan ya mutu. Buge bakin Dini yayi cikin zafin nama ya ce, ka ci ubanka azzalumi, mugu baƙin arne, ba ni aya ko hadisin da Allah da manzonsa suka ce a tsakaninmu duka akwai aure. Bushewa yayi da wata irin dariya ya ce, kai fa ɗan iska ne, mun gano ka abokin adawarmu ne, kana son ta ko? Dini ya ce, eh ina son ta, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa auren nan ya juye a kaina, lokacin za ku gane ba ku kaɗai ba ne tantirai, har da jinsin mutane akwai tantira. Yana kai ƙarshen maganar bai jira mai aljanin zai ce ba ya riƙe kanta da kyau, bakinsa cikin kunnenta ya fara karanto suratul Baqara dukkan iyawarsa, yana ƙugawa sosai. A can gidansu kuwa Gwaggo Nando tana zuwa fat ɗinsu ta ɗauki wayarta ta kira yaro mahaifin Dini. Bugu ɗaya ya ɗaga tare da sallama cike da girmamawa. Gwaggo Nando ta ce, yaro, ka ga yarinyar nan, salon ta janyo mana tallan tsiya, suna gidan Zuhura an tara shaiɗanu ana kiɗa raye-raye bayan ba lafiya ce da ita ba. Idan shegen aljanu suka tattaro family ɗinsu suka ratsa su, abun ba zai yi kyau ba fa. Ajiyar zuciya ya Yahaya ya sauke ya ce, subhanallah Ummi, ki yi haƙuri, bari kuwa yanzu da kaina zan je na sanyo ta a gaba. Ya muna murna wannan karon za mu yi biki lafiya ba matsala, su je su kunna mana kiɗa. Ki yi haƙuri, bari na je na ɗauko ta. Suna sallama ta kira mai unguwa mahaifin Mami ta sanar da shi kamar yadda ta sanar da yaro. Ta shaida masa ta aika yaro. Daman kuma haka take musu, idan ɗan wannan yayi abu sai ta fara sanarwa yaro kasancewar babba kafin ta sanar da mahaifin yaro. Su dukkansu maza biyar haka take musu. Ladi tana gindin murhu ta ce, ai ko gwaggo gara da kika shaida musu a je a koro ta gida. Mami na rasa wace irin mata ce, geme geme da ita, uwar wane kakar wane, amma tana abu irin na yara 'yan shekaru 15. Fi sabilillah dan ta ga jikin yara Allah ya bata ƴar siririya sai ta maida kanta bebi. Gwaggo ta zura wa Ladi ido har ta gama ɓaɓatunta lokacin da take zuba shinkafa tuwo. Gwaggo ta ce, Hajara, kin gama zagin Bilkisu? Ladi ta ce, Allah ba da haƙuri daga faɗin gaskiya, ai mu ma muna so a ɗaura auren nan ba tare da matsala ba. Gwaggo ta ce, Allah ya sa to. Ladi ta ce, amin, tana gyatsina fuska a ɓoye a ta ce, ai dole ma na musu addu'a don ina tsoro a mana yaro na ita. A to ai ko kusan a tare yaro da mai unguwa suka isa gidan. Ƙanwar su Zuhara lokacin ne suka ƙanwar su Zuhara gidan ƙanwarsu Zuhura lokacin ne suka fito waje a guje suna haƙi. Yaro ya ce, kai ko kuma wani irin rashin hankali ne wannan? Sabida Allah Nabila, ke ce babba amma kuke irin wannan abu. Idan ita mami shirme da sakarci ya mata yawa sai ki tattaro daga gidanki ki zo ku tare a nan kuna aikin kiran shaiɗan ko.
Nabila ta usna ta ce, "Papi, a yi haƙuri, wallahi ba za mu kuma ba, mun ga abin da ya fi ƙarfin mu yau ɗin nan." Mai unguwa ya ce, "Ina ita mamin take? Yana ya na ga mashin ɗin baban da nan?" Fauzi ta isa wajen mahaifin nata ta kama hannunsa ta ce, "Abba, wallahi aljanu sun shafe ta. Kun ga abin da take ihun ne ya tsorata muka fito a guje. Yana ciki yana mata karatu." Yaro ya ce, Kun ga abin da muke gudu ko? Ina Zuhura ɗin?" Adama ta yi saurin cewa, "Ai sun tafi kasuwa ita da ƙawarta." Mai unguwa ya ce, "Ku shige mu shiga, Allah ya taƙaita wahala. Mami, Allah ya taƙaita wahala." To fa lokacin suka shigo, lokacin suka tarar da aljani yana magana yana faɗin idan an ɗaura aurenta da Tahir Auta zai kashe shi. Abin ya girgiza su sosai, amma sai suka ɗauka ai shirmen aljani ne. Suna ƙofar ɗaki tsaye sun kasa cewa uffan saboda ganin lamarin babba ne har zuwa yanzu da yake karanto mata baƙara tana zunduma ihu. Yaro ya shigo yana faɗin, "Babandu, Ubangiji ya maka albarka. Sannu da ƙoƙari, idan ya ƙi fita a ƙona la'ananne kawai." Ya ƙarashe maganar yana sunkuya gaban gadon ya riƙe mata ƙafafunta tana harbe-harbe. Mai unguwa ya iso shi ma ya fara karanto zafafan ayoyin Alƙur'ani mai girma yana tofa mata. Kusan 22 minutes suka ɗauka suka ƙona aljanin da ayoyin Allah, sai suka ji yana faɗin, Ba kun cika taurin kai ba, wallahi in dai ni ne Zakari ambassador ɗin birnin Kudus, ku jira ku ga me zai faru cikin kwanakin nan. Saura ƙiris na zama mijin mami na zahiri, wallahi mami matata, saura ƙiris na raba ku da ita. Ma'assalam ya ku bil'adam masu taurin kai, na tafi na yi jinya na dawo." Yana idar da magana wani irin hayaƙi mai azabar baƙi ya rinƙa fita daga bakinta da hancinta. Ta yi wata mahaukaciyar atishawa, jikinta ya sake ta narke a jikin Dini sai bacci. Bari mu kwana nan.